Pour cela, vous devez
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا ومولانا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 21 ga watan bakwai, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da 12 kenan ga watan biyu, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2023. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A satin da ya gabata mun tashi daga aya ta 24 zuwa aya ta 25, lokaci ya muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan aya, wato a cikin Suratul Tauba a shafi na 190, daga aya ta 24 zuwa aya ta 25. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Alaramma, Allah ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad nasarakumullah. Waggalam ana kiranta allamul muwatti'a lil qasami ko kuma allamul muwatta'a lil qasami. In an ce muwatti'a, ita lamun din kamar ita ce ta yi shimfiɗa. Muwatta'a kamar wanda zai magana shi ne shimfiɗar da ita, gakka ce akwai kuskure. To wallahi an ka shafe a wajen malamai suka ce wallahi tabbas laqad nasarakumullah, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ku fi mawatin kathira, a wurare masu yawa. An gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ku a wurare masu yawa, kenan ba abin da zai boyayar Allah ba ne Allah ya taimake ku. A Badr Allah ya taimake ku, walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adhilla, da sauran wuraren da aka yi yaki kafirai suka kwashi kashin su. Allah ce to wa yawma Hunainin, amma ranar Hunain, idh a'jabatkum kathratukum, lokacin da yawan ku ya burge ku ya kayatar da ku. An gane ko? A satin da gabata mun yi bayanin wa yawma Hunain, wasu na ganin ba atafina ba akan mawatin. To amma zance mafi inganci, ko da mun ɗauki mawatin wurare ake nufi, yawma Hunain lokaci ake nufi, ai ana iya atfu zarfu zaman ala zarfil makan, kuma ana iya atfu zarfil makan ala zarfil zaman. Wa yawma Hunain, Allah ce ranar Hunain wani wadi ne, wani rafi ne wanda yake tsakanin Makka da Ta'if. An gane ko? Bayani ya gabata akan sa. Idh a'jabatkum kathratukum, lokacin da yawanku ya burge ku, hakunka ce lan nughlabal yawma min qilla, yan kadan ba za su rinjaye mu ba. Ina fata an fahimce ni. Idh a'jabatkum kathratukum, Allah ce to falam tughni ankum shay'a, sai yawan naku bai amfana da ku da komai ba. Dan haka yawan ku ku musulmi da yawan kafirai ba shine ma'auni ba na cin nasara. Akwai al-asbabu zahira, akwai al-asbabul batina. In an ka ce al'asbabu zahira, abin da ake gani ga zahiri. Malam Bahaushe ya ce alamar ƙarfi tana gami, tana ga mai jiki.
Amma tana yiwa ka iske mutum da babban jiki, wani kuma yana da ƙaramin jiki, mai ƙaramin jikin ya fi mai babban jiki ƙarfi. An gane ko? To wannan abin da ya ƙayatar da su ya burge su, falam tughni ankum shay'a, bai amfanar da su da komai ba. Shi yasa kafirai ma a lokacin da aka yi yaƙin Uhud, da yawan su ya ƙayatar da su a magana ta ɗinsu malamai, ko musulmi wato yawan su ya ƙayatar da su, Allah nuna musu ba yawan su ba ne yake ba da wato nasara, ko kuma da musulmin da kafirin dukkan su Allah ya nuna musu nasara ba daga yawan su take ba. Ina fata an fahimce ni. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin suratu al-Anfal, in tastaftihu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat. Yawan ku ba zai amfanar da ku da komai ba. Wasu ka ce kafirai, wasu ka ce a'a, muminai ake nufi, yawan ku ba zai amfane ku ba. An gane ko? Kenan ba yawa ne ke ba da nasara ba. Jama'a ku koda ta yawa ba ita ta ba da nasara ba a yaƙin mi, a yaƙin wato Badar kenan. Wasu ka ce a'a, da kafiran da mu'minin duk abin ya shafe su, yawan ku ba shi ke ba da nasara a wajen mu'mini ba ko wajen kafirai. Idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a, bata amfanar da ku da komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat, ƙasa ta yi muku kumci duk da yake tana da faɗi. Wato in mutum ya shiga cikin matsala sai kaga wurin da yake da wato ƙaramin wato abin nan yake da faɗi sai ya gan shi a kaɗan, musamman in wahala ta kama. Sai ka ji an ce wane baya gudu, ƙarya ne, babu wanda bai gudu. Ana zamani sai wuta ta kama, sai kaga excellence ya ruga da gudu, ya bar mi, ya bar masu tsaron shi, shi tsaya wuta ta ƙone shi a gani. Shi yasa in wahala ta kama waɗanda ake ganin ba su iyawa, gurgu sai ka gane shi gaban masu cinanu. Sai ka ga gobara ta tashi, mace tana gaban maza ta zan liman, saboda bala'i in ya zo zance a cewa da bai gudu, wallahi ƙarya na, sai dai in wuya bata zo ba. An gane wannan ko? Don haka komi faɗin abu, shi yasa wani lokaci ake ɗaukan faɗin abu da ƙarancin shi daga halin ɗan adam. Sha'ir ya ce, laili wa laili nafa naumi ikhtilafahuma wa lailu akhul musibati fihi tulu. Laili wa laili, dare na da dare na, asalin dare tsawon shi lokaci ɗaya ne, ko ba haka ba? Idan ya zama lokacin sanyi ne, tsawon lokacin darrai guda ne. Idan ya zama lokacin zafi ne, tsawon su guda ne, domin cikin lokacin sanyi dare ya fi tsawo, lokacin zafi dare abin nan yini ya fi tsawo. To amma a ce cikin sanyi yini biyu sai ka samu bambanci tsakankanin su, ko a cikin zafi, tare da kuma cewa cikin lokaci ɗaya ne. Me yasa? Saboda halin da kake ciki. Yace to nafa naumi ikhtilafahuma, baccin da nake yi shi ya bambanta su, shi ya kore. An gane ko? Wato ikhtilafahuma, wato baccin da nake yi ya kore bambanci. Ma'ana in ina bacci na kwanta na tashi, na kwanta na tashi, ban gane bambanci tsakanin dare da dare. Amma walailu akhul musibati fihi tulu, yin daren wanda a tare da musiba tsawo yake yi. Shi yasa ake cewa yanzu ake da ciwo ya ga dare. Shi yasa mai ciwon kunne da mai ciwon ido da mai ciwon haure da mai ciwon hannu su sun kasan abin da ake ce ma dare. Kai da ka ci tuwo ka koshi, ka cika cikin ka taf, ka buɗe baki kana minshari ko saraga kamar kare ya mutu, ba ruwanka da wata matsala. Ina fata ana fahimta ta. Amma wanda yake cikin bala'i a wannan yini zuga yake ji. Shi yasa likita yake bambanta dare da dare, don wani daren da yake yi a gidan shi ba ɗaya ba ne da daren da yake yi a gidan likita. Waɗansu suna ƙugi, suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna yana kula da su. Ina fata an fahimce ni. Shi yasa kiyama ma Allah ya sifanta ta da wato fadhalika yawma idhin yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir. Ga kafiri ba mai sauƙi bace, kenan mafhumuhu ala almu'minina yasir. Shi yasa shi mumini kiyama ba ta tada masa da hankali, domin mi? Domin yana da imani. Shi yasa sai ka bambanta, ka daina kallon kanka irin yadda kake haka kowa yake. Yadda kake imani da alqur'ani, imanin mutane da alqur'ani ba ɗaya ba ne, ko da sun yarda da shi. An gane ko? Kuzarin mutane game da taimaka ma addini ba ɗaya ba ne, ilimin mutane ba ɗaya ba ne, yadda kake kishin addini ba haka ba ne wani ke kishin addini. Shi yasa in kana da awa ka rinka hankalta ma alfuruqul fardiyya, in kana karantarwa ka rinka hankalta ma alfuruqul fardiyya. Imanin mutane ba ɗaya ba, sai kana son kowa ya zan daidai da kai, ba zai yiwuwa ba. Wanda an kaga imanin shi yana ranke ranke, duk abin da ya kawo Allah sa albarka, sannu sannu a tafi haka nan. Wanda yake da hali mai yawa ya kawo, haka cikin ilmi, haka cikin kuɗi. Idan aka zo neman taimako, wanda ya kamata ya ba da miliyan 1 sai ba da 1, wanda ya ba da dala 5 sai a ce Allah sa albarka, ita ce yafi ƙarfi, yafi ƙarfinta. To amma in ba mu fahimci wannan ba, muna son kowa sai ya koma tamkar mu, muna ma kowa hukunci irin namu.
Muna son kowa ya karɓi uzurinmu, amma mu ma son mu karɓi uzurin kowa. Shine dalilin da yasa ƙasashen musulmai da harkoki na da'awa suke cikin matsala. Ina fata an fahimce ni. Wannan ɗaya daga cikin baitocin da na kawo, kuma akwai baitoci da dama da suke nuna irin wannan bambanci na lokaci saboda halin da mutum wato yake ciki. An gane ko? To wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat. Ƙasa ta yi muku kumci duk da yake tana da faɗi, matsalar ba daga ƙasa take ba, daga cikin halin da kuke ciki. Thumma wallaytum, sannan kun ka juya, mudbirin, kuna masu ba da baya. Waɗansu malamai suka ce to ai wallaitum kun ba da baya, mudbirina kuna masu ba da baya. To ai kuma kama akwai alhashu a cikin ilimin balaga, kama an kawo wasu kalmomi waɗanda ba a buƙatar su. A wancan satin mun kawo magana ta malamai, waɗansu suka ce wallaitum kun juya kun ba da baya, an gane ko? Wato mudbirin kun doge bayan kun juya kun ba da baya, ba tsaya kun kai ba sai kun kasa kai kun ka ci gaba da yi. Waɗansu kuma suka ce a'a, wallaitum bi qulubikum, kun juya da zukatanku, mudbirin bi ajsadikum, kuka juya kuka ba da baya da jikinku. Ina fata an fahimce ni. Akwai dai maganganu na malamai da dama. To a nan kafin mu tafi akwai mas'ala guda biyu da nake son in fitar, su ne nake son in fitar a ƙarƙashin wannan aya a gurguje. Abu na farko shine cewa wannan yaƙin Hunaini da Allah ya zance, kalima ta alharbu mu'annas ce, ma'ana cikin larabci akwai abin da bai da ta'un amma sai ka iske shi mu'annas, mu'annas majazi suke kiransa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa idza laqitumul ladhina kafaru fa darbar riqabi hatta idza athkhantumuhum fashuddul wathaq fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tada al harbu awzaraha. Bai ce hatta yada al harbu awzarahu ba, mu'annas ne majazi. Amma in ka masa ya'un kuma suka ce babu matsala in ka ce hatta yada al harbu awzarahu, amma ba cikin Qur'ani ba, a larabci. Mun fahimci wannan? To kalima ta yaƙi zaka iya fitar da maudu'i he da dubu a ƙarƙashin ta, domin mu da mun zo kalima shikenan sai mu ce alharbu an ƙare. A'a, alharbu yaƙi. To yanzu yaƙe-yaƙe kala biyu ne. Akwai yaƙi na gaskiya na tabbatar da addini, akwai yaƙi na ƙarya don tabbatar da zalunci, ko a mamaye wata ƙasa don zalunci, ko a yaƙi wata ƙabila don zalunci, ko a yi wani yaƙi don cimma wani buri na duniya. Kaga ka samu kala na yaƙi guda biyu. Na biyu sai ka zo zuwa ga yaƙe-yaƙen da annabawa suka yi, yaƙe-yaƙen da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, darasi nawa za mu ɗauka? Yaƙe-yaƙen da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yayi, nawa yayi waɗanda ko ya ji da kansa ko ya tura? Sayyidina Umar nawa? Umar nawa? Uthman nawa? Aliyu nawa? Darussa nawa za mu ɗauka? Daular Umawiyya yaƙi nawa ta yi? Daular Abbasiyya yaƙi nawa ta yi? Daular Turkiyya yaƙi nawa ta yi? Daulolin kafirai na can da Farisawa da Rumawa yaƙi nawa suka yi? A yanzu Turawa yaƙi nawa suka yi? Yaƙin duniya ɗaya, yaƙin duniya na biyu, yaƙi tsakanin ƙasashe. Me dalilan wannan yaƙi? Wa ya ci nasara? Wa aka ci nasara a kansa? Bincike ne mai yawa ƙarƙashin wannan kalma. Mun fahimci wannan da kyau ko? Abu na farko kenan. Sai abu na biyu, wato shine cewa da Allah ce idh a'jabatkum kasratukum, yawan ku sai ya ƙayatar da ku. Wato tsakanin musulmi da kafirai akwai abin da ake kira al-ijab, jiji da kai. Malaman zauri suna kiran shi mamakar da kai, daga mamaki ne mutum yana ganin kansa wani abu. Ina fatan kuna fahimta ta. To a nan akwai abu guda biyu. Su kafirai suna jiji da kansu, sun ƙi yin imani, kuma suna iya taka dokokin Allah su zauna lafiya. Su kuma muminai, ko mu ce musulmi, su kuma suna jiji da kai ta fuska guda biyu. Wannan misalai ne nake bayarwa. Wato wani lokaci musulmi yana ganin shi in ba da shi ba addini ba zai ci gaba ba. Jiji da kai wajen kawo taimako cikin addini. Ko a'a, musulmi sai ya saba ma doka ta Allah, a matsayin shi na musulmi ya san haramun ne, amma sai yana ganin shi don yana da wani abu ko yana kaza ne shi yasa yake yi. To duk irin wannan suna daga cikin abubuwan da ke halakar da dan adam. Kaga nan Allah ya faɗi iz a'jabatkum kasratukum, nan adadin su ya kayatar da su, suka sa tsammanin mi nasara tana daga adad. Wani lokaci kuma abin da ke sa su sa tsammanin su ci nasara menene ni? Wato al'udad, jam'i na udda, tattali. Muna ganin muna da makamai da yawa, su za su ba mu nasara. To wannan bai dace ba. A'a, makami hanya ce ta samun cin nasara, amma ba shi ke ba da nasara ba. Ina fata ana fahimta ta. Ko kuma jiji da kai saboda launi, wane fari ne, wane baki ne. Ina fata an fahimci ni. Ko jiji da kai da nasaba, wane ya fito daga kabila kaza ko daga family kaza. Ko jiji da kai saboda yare, ko jiji da kai saboda ilmi, ilimi na kere-kere. Turawa suna ganin dalilin da yasa suke kafirce ma Allah, ba wanda ya isa yana so abin da suke so, saboda suna da ƙarfi na tattalin arziki, da ƙarfin makamai, da ƙarfi na kamfuna, da ƙarfi na jami'o'i na bincike-bincike. Su kuma koko ilimi na addini, malami sai ya ga yanzu saboda yana da ilimin addini shi kowa ba kowa ba ne, kuma yana da izinin ya taka doka ta Allah, amma mutane su ba su isu taka doka ta Allah ba. Kaga yana son ya bambanta kanshi da su.
To irin waɗannan abubuwa duka suna daga cikin abubuwan da wato suke kawo rigima. Wani ya ga ya kamata shi a matsayin shi na musulmi yana da damar da zai taka dokar addini saboda shi an haife shi a yanki kaza, ko wato shi wato ya fito ne daga family kaza, ko yana da matsayi kaza. Mutum yana da wani matsayi na jagoranci a cikin al'umma ko na addini ko na tafiyar ƙasa, sai yana ganin yana da izinin ya taka dokokin Allah. To duk irin waɗannan sabubba ne na halaka. Da musulmi da kafiri kowa wajibin shi ne ya taimaki addini, an gane ko? Ko shi kafiri musulmi wajibi ne ya taimaki addini, amma ba kai ne addinin ba. Kai za ka kawo taka gudunmuwa ne, kuma ko ka taimaka ma addinin ko baka taimaka ma addinin ba, addinin zai ci gaba. In kana ganin kai malami ne, kana karantarwa, kana da ɗalibai, in ba da kai ba addini ba zai ba, to da ne karantarwa. Malami dubu nawa akwai bisa doron ƙasa yanzu suna karantarwa? In ka bari ɗaya ne daga cikin su ya bari, ko duk malaman duniya gaba ɗaya suka daina karantarwa, addini na Allah ne, Allah ne zai kawo waɗanda su ma addinin sa aiki. Don haka kafin ka taimaka ma addini akwai wanda suka rigaye ka suna cikin ƙasa. To kafin ka zo, wa ke riƙe da addini? Yanzu kana nan kana yi, dubbai suna nan suna yi a cikin ƙasarku da wajen ƙasarku. To yanzu ya za a yi? Idan kai ka daina, su su daina ba, addinin zai tsaya. Idan kun mutu gaba ɗaya kuma addinin yana nan kuma zai ci gaba. To shi yasa irin waɗannan abubuwa i'jab shi dan yake zo ma ɗan adam da su, amma dukkan su alquwwa ilmiya da alquwwa arruhiyya da alquwwa aljasadiyya ko alquwwa as-silahiyya na makamai, wannan duk shirme ne, ba su suke ba da nasara ba, Allah shi ke ba da nasara. Ina fata an fahimce ni. Kada wannan ya ruɗe ka dan kana musulmi, nasaba ka dan ka fito daga gida kaza ko kabila kaza ko yare kaza ko launi kaza, ba ruwan Allah da wannan. In kai yi aiki da dangantaka ka mutu. Yahudawa kullum abin da suke tinkaho da shi menene? Su ƴaƴa ne na annabawa. Wa qalat al yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, sun ce su ƴaƴan Allah ne. Malamai suka ce nan ana nufin nahnu wato abna'u anbiya'illahi, mu ƴaƴan annabawan Allah ne. Ina ruwan Allah da kai dan annabi ne? Dan annabi Nuhu shi daga cikin ƴaƴan ulul azmi minar rusul, amma wutar jahannama ce makomarsa. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al ma' qala la 'asima al yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al mawj fa kana min al mughraqin. Kasancewa shi dan babban annabin Allah, manzan Allah bai tsiratar da shi ba. Mata annabi Lutu wutar jahannama, mata annabi Nuhu wutar jahannama. Daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdayn min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Fir'auna wato babban kafiri ne, innahu kana aliyan min al-musrifin, amma matar shi da ta yi imani aljanna zata. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min al-qaumi adh-dhalimin. Annabi Ibrahim babansa, an gane ko sun ce kanin babansa ne, amma dai zahirin malaman tafsiri abin da sun kanin jaris babansa ne, amma kuma mi Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wama kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. Miji wutar jahannama, mata aljanna fir'auna. Mata wutar jahannama, mata annabi Lutu da Nuh, miji aljanna, annabi Nuhu da annabi Lut. Ɗa cikin aljanna, uba cikin wuta, Annabi Ibrahim da babansa. Uba cikin aljanna, ɗa cikin wuta, annabi Nuhu da wa? Da ɗansa. Don haka ba wata dangantaka, ka daina zakuwa cikin addini ka nuna kai kaza ne ko kaza. Kowa bawan Allah ne, kuma kowa wajibi ne ya bi alqur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine addini. Amma da an ce a'a wani shi yana da dama yayi kaza, wani bai dama kaza ba, addini za a yi ba. Yanzu an shiga wani abu, to wannan shine ke ruguza tafiya ta addini. Ina fata ana fahimta ta. In kai ijabu kuma da iliminka, shikenan. Allah subhanahu wataala ce kafirai falamma ja'atuhum rusuluna wato bil bayyinati farihu bima indahum min al ilm, shikenan wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Wato lokacin da suka zo suna ganin su suna da ilimin kere-kere, sai zan sanadiyar halakar su. Da haka duk abin da ka yi girman kai da shi, in dukiya ce Karuna ya yi tunƙaho da dukiya, ya ta kai shi, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. In mulki ne, Fir'auna ya yi tunƙaho da mulki, Allah ya halakar da shi.
An gane ko? Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin falawla ulqiya alayhi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. Duk abin da kai in ilimin addini ne kake aiki da shi, Yahudawa sun ki aiki sun halaka. Masalul ladina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu bi ayatina faqsusil Qasas la'allahum yatafakkarun. In kana takama da ƙarhi ne na makamai ko na jiki, Adawa sun yi aiki da wannan. Allah ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa. Kana zakuwa kana ce mana wai Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce kawai ka gaya muna man ashaddu minna quwwa, wane ne yafi mu ƙarfi? Haka zo ka ce muna wai akwai wuta, za a samu wuta, wai Allah ya ce ai kaza, to ba za a yi ba. Man ashaddu minna quwwa. Allah ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Ya aka kare fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linudhiqahum adhab alkhizi fil hayati ad-dunya wala adhab al-akhirati akhza wa hum la yunsarun. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala wato yake cewa a cikin suratul Haqqa sai Allah faɗi yadda an kai da su. Nan ba an ce an turo iska ba, a'a, sai Allah faɗi yadda aka yi da su, aka ragargaza su. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa fi a cikin Zariyat ya ce wa fi adin idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Amma a cikin Haqa sai faɗi yadda an kai, wato ya ƙara tafsilin abin, ya ce kadzabat Thamud wa adun bil qari'ah fa amma Thamud fa uhliku bit taghiya wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiyah sakhkharaha alaihim سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كاغن متاني كوكونشي كأنهم أعجاز نخل خاوية, kamar dai iccen da biyu ne wanda an rarake shi tsake shi babu komai, an riga an ƙari. Iska sai ta zo ta ɗauki ƙato ƙato majiyi ƙarfi na Adawa, sai ta taɓa tafiya da shi, ta girgiza shi, ta buga shi ga ƙasa pat kamar kwaɗo shi hoshi, an riga an ƙari. To ku da kun ce man ashaddu minkum quwwa, to garihun ashaddu minkum quwwa. Dan haka dan adam ya hattara da Allah. Duk abin da kaka ji to ka kya Allah. Allah kai mu mai kyau. To wannan kenan ya kamata wajen idh a'jabatkum kasratukum mu hattara da ganin yawan mu, ba yawan mutane ake buƙata ba, dan da yawan mutane sun bika, shin mi suka bika ashi akan gaskiya ko akan ƙarya suka bika? Kafirai kullum suna cewa nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Suke da yawa, suke da ƴaƴa, suke da mata, suke da mulki, suke da kaza, suke da kaza. Ina ruwan Allah da wannan? Duniyar gaba ɗaya da abin da ke cikinta da abin da kake da shi na Allah ne, Allah ya ga dama ya baka. To ya za kuma kai ma Allah jiji da kai ka gama lafiya? Sai in ka tuba. Allah ya muna mai kyau. Allah ramma wannan aya mu bar ta haka mu je thumma anzalallahu sakinata.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Mai Jalale ne ya ce thumma anzalallah, sannan Allah ya saukar da sakinatahu, natsuwarsa, tuma'ninatahu shine wato natsuwa, ala rasulihi akan manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an gane ko, wa alal mu'minin, kuma ya saukar da ita ga mu'minnai. Shi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam tun lokacin da aka fara kawo hari Allah ya bashi natsuwa, amma su mu'minnai sai bayan sun juya sun ba da baya sannan natsuwar su ta zo. Sai mun bambanta, kuma ba dukkan sahabbai ba ne suka yi gudu kamar yadda muka yi bayani a wancan satin. Ina fata an fahimce ni. Don in an ka ce wallaitum mudbirin ba yana nufin manzo shi kan shi ya juya ya ba da baya ba, mu yi hattara da wannan. Yace to faruddu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai aka dawo da sahabbai zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, lamma nadahumul Abbas, lokacin da Abbas babban manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira su, bi iznihi, da izinin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira su.
Wa qatalu, sai suka yi yaki, an gane ko? Wa qatalu, sai suka yi yaki. Wa anzala junudan lam tarauha, Allah ya sabkar da runduna, an gane ko, ko rundunoni, lam tarauha, waɗanda ba kwa ganin su, mala'ikatan, mala'iku ne kenan. Wa azaba alladhina kafaru, domin an ka ce junud, runduna Allah ba wai guda bace, ba dole ba sai mala'iku, amma na sai an ka tantance shi aka ce mala'iku. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wa azaba alladhina kafaru, Allah ya azabtar da waɗanda suke kafirai. Mafhumul illa, yasa Allah ya musu azaba? Saboda suna kafirai. Bil qatli, Allah ya ba da iko aka kashe su. Wa dhalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. Ya kamata a ce wa zalika jazaohum, sai an ka ce wa zalika jazaa'ul kafirina, an ka kawo al-zahir mawdi al-mudmar saboda a nuna maka illar da ta sa an kai musu wannan sakamako. In ya ce wa zalika jazaohum ay ya isa, amma ne illa biyu ya kawo. Wa azaba alladhina kafaru, limadha azabahum? Likufrihim. Wa zalika jazaa'ul kafirin, limadha kana hadha jazaohum? Li'annahum kafirin. Dole sai ka fahimci wannan, ba wai haka kawai za a kuwa ai ta ɗaukar nasi ragagaggaga ba ai ta tafiya. Ina fata an fahimce ni. To Ibnu Ashur a cikin tafsirinsa at-Tahrir wa Tanwir yake cewa thumma anzala Allah, ya ce atfun ala qawlihi wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum, domin muna son mu san alaka ne tsakanin wannan aya da ayoyin da sun ka gabata. To sai ce thumma anzala Allah, ya ce atfina akan wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum, ya ce thumma dalatun ala tarahi rutbi, ita thumma tana nuna at-tarahi, samun tazara, an gane ko? Ar-rutbi wanda kuma yana nuna ar-rutba, mataki mataki. Ma'ana in thumma ta zo a larabci tana nuna wannan ya zo bayan wannan, kuma akwai lokaci, akwai tazara tsakankaninsu. In nice ja'a Muhammad wa Ahmad, Muhammad da Ahmad sun zo, to ita alwawu la tufidu tartib. Yana yiwa Ahmad ya zo sannan Muhammad, yana yiwa Muhammad ya zo sannan Ahmad ya zo, yana yiwa akwai tazara, yana yiwa babu tazara. Alwawu tufidu al-atf, an gane ko? Ba ta nuhin at-tartib wala tufidu at-tarahi. Walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, kaga sujjadan suna sujada, wa qiyaman kuma suna mi, suna tsayuwa cikin sallah. Da wani ake farawa in dai sallah ce wadda shari'a ta yarda da ita? To kaga nan walladhina yabituna li rabbihim qiyaman ne wa sujjada. Mun fahimci wannan da kyau ko? To kenan ita ko fa'un tufidu al-atf ma at-ta'qib. In an ka kawo fa'un tana nuna abu ya faru bayan wannan amma kai tsaye. Ina fata ana fahimta ta. Yanzu in ce ja'a Muhammad fa Ahmad, to Muhammad shi ya fara zuwa, sannan kuma babu lokaci mai nisa sai wancan ya zo. Amma in ce ja'a Muhammad thumma Ahmad, tabbas Muhammad shi ya fara zuwa sannan Ahmad, amma akwai tazara tsakankanin su, kuma tazarar za a hankalta mata ne daidai ma'ana da kuma halin abu. Ina fata ana fahimta ta. To wannan shine abin da ya kamata mu gani. Yace malam ya ce fa inna nuzula as-sakina, domin sabkan natsuwa, wa nuzulal mala'ika, da sabkan mala'iku, a'zamu min an-nasr al-awwal yawm Hunain, yafi girma daga nasarar da suka samu ranar Hunain, ala anna tarahi zamani murad, tare da cewa kuma zamanin an hankalta mishi, ana buƙatar shi, domin an hankalta ma wancan lokacin da wancan lokaci, wato lokacin farko da suka yi gudu da lokacin da Allah ya sabkar da mala'iku, ai ba lokaci guda ba ne. Ina fata an fahimce ni. To dan haka dai ita thumma anzalallahu sakinatahu tana nuna cewa bayan yaƙin Hunain a farkon shi an fara aka samu matsala, sannan ne bayan wallaitum mudbirin, bayan kun juya kun ba da baya, thumma anzalallahu sakinata. Shi za ka gane alaka, bayan juyawa da baya ne sannan natsuwa ta Allah subhanahu wataala wato ta sabko. Ban sani ko mun fahimci wannan ba. Thumma anzalallahu sakinata, sannan Allah ya sabkar da natsuwarsa ala rasulihi, akan manzonsa, wa alal mu'minina, kuma akan mu'minai. Kaga wannan yana nuna sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu'minai ne, ba kafir ba ne aqida yan Shi'a. Kaga nan mumini ne ya ce wannan mumini na din, an gane ko, a yaƙin Hunaini aka yi, kuma Allah kire su mu'minai, kuma bai ce allazina amanu ba ma, sai ce mu'minin, wato sifa ce wadda tana nufin tabbatar imani gare su. Kai ko dan Shi'a kan zabar kace ba su da imani, to su Allah ya shaida imanin su, kai wa yake shaida imanin ka? Mu kai muna tambayan ba sai ka ma gaya muna kai imanin ka wa yake shaida akan shi. Ina fata mu ce su waɗanda Allah ne ya shaida cikin Alqur'ani. Kaje ya ce musu qatiluhum yu'adhibuhumullahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Kaje ya kira su mu'minai. Sannan ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara.
Yace was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. A qira'ata Ibn Kathir, tajri min tahtiha al-anhar. Sannan ya ce لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى. ننكم يتي مؤمنين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. Allah ne ya faɗi wannan. To kai muna jiran sai ka kawo da ya shaida imaninka, dan Shi'a mai kafirtar da sahabbai. Allah ya kyauta. To wa anzala junudan lam tarawha, Allah ya sabkar da rundunoni waɗanda baku gan shi ba. Malamai suke cewa mala'iku sun sabka a cikin hali guda huɗu. Ina fata an fahimce ni. Hali guda huɗu. Kalima ta junudan lam tarawha, wato wurare guda uku ne ta zo cikin Alqur'ani. Junudan lam tarauha ɗin nan guda uku ne cikin Alqur'ani, kuma suna nuna sabkan mala'iku. Wuri na farko gashi nan a cikin Suratul Tauba, wa anzala junudan lam tarauha. Wuri na biyu a cikin Suratul Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarauha. Wuri na uku cikin Suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Haka malamai sun kace. In kace baka yadda ba, akwai ƙari, muna jiran ka samo ka kawo mu ga inda kuskure yake a gyara, don addinin ba nau ba ne, ba naka ba ne, ba nauni ba ne, na Allah ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? To wurare guda huɗu ne mala'iku suka sabka. A Hunain sun sabka, wato a Badr sun sabka, a Uhudu malamai suna ganin sun sabka, a yaƙin Ahzab sun sabka. Amma sai ana ganin wuri guda ne kawai mala'iku suka yi yaƙi, shine yaƙin Badar. Nan mala'iku sun yi yaƙi, amma sauran sun sabka ne don saboda mi? Don saboda sanya ma muminai natsuwa. Kaga nan anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, nan mala'iku ne sun sabka. In sun kaga mutane suka ga adadi mai yawa, to za su yi farin ciki. Can a Gazwatul Ahzab, saboda an kewaye su, in sun kaga adadi mai yawa za su samu natsuwa, tare da Allah ya turo mi? Ya turo iska ta taimake su. Can a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake sana Abubakar, mala'iku ba su kashe kafirai ba, amma sun samu natsuwa. Amma a Badr shine wato sun yi yaki, a Uhudu an yi saɓani. Ina fata an fahimce ni. Shi a Badr sun yi yaki. Idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kull banan. Kaga ngo nassi ne wanda yake nuna a yaƙin Badr sun yi yaki. Wallahu ta'ala alam. Wa azaba alladhina kafaru, Allah subhanahu wa ta'ala ya azabtar da kafirai. Kaga azaba a nan duniya, wanda suke cewa an ce azaba kafirai sai a ce a'a, ai lahira Allah zai musu azaba. Azaba Allah ga kafirai akwai ta nan duniya, akwai ta lahira. Kuma azaba Allah kala biyu ce, akwai hissiya, akwai ma'anawiyya. Azabar da ta shafi jikinka wanda zaka ji raɗaɗi, ko azabar Allah ya sa ka cikin baƙin ciki, kullum kana cikin damuwa da tsoro. Kafiri ko babu wanda bai cikin damuwa, bai cikin tsoro. Da zaran kana shirka, kullum cikin tsoro kake. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ƴaƴanka in kana musulmi sai Allah ya sa ma natsuwa da dukiyarka, amma su kafirai da dukiyar da ƴaƴan da matsayin duk fitina ne gare su. Fala tu'jibika amwaluhum wala auladuhum inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Dan haka cewa azaba Allah sai a lahira, wannan kuskure na. A nan duniya Allah ya faɗi da mutane da Annabi Lutu, lahira ake. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Allah ya faɗi da Adawa, an gane ko, fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin, a nan duniya ne. Samudawa, an gane ko, wa amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al'adhab al-huni, a nan duniya ne. Mutanen Makka an azabtar da su da yunwa da sauran abubuwa. Yawman nabtishul batshatal kubra inna muntaqimun. Duk a nan duniya ne, wa ya ga maka sai a lahira ne? Shi yasa wannan magana ba gaskiya bace. In Allah ya ga dama nan duniya ya baku iko ku yaƙe su ko ya azabtar da su, in ya ga dama kuma ya turo musu wata musiba. Gashi nan kana ganin guguwa ta je, ayi ambaliya, ayi girgizar ƙasa a wajen kafirai, azaba ce. Wa ya ga maka Allah ba zai azabtar da su ba sai lahira? Ba gaskiya ba ne. Wannan kuskure ne, ko kuma mu ce fahimta ce bata kai ba wani yake fassara wannan. Wa azaba alladhina kafaru, Allah ce shi azabtar da kafirai. To a nan akwai al-isnad, Allah ne ya yaki.
Tunda an ce Allah ya azabtar da su. Ko ba haka ba? Ai ba Allah ne yaki ba. Musulmi ne suka je yaƙin Hunain. Ko ba haka nan ba ne? Kuma su suka yi yaƙin har suka karkashe kafiran, amma da izinin Allah aka yi. Da Allah bai ba da izinin ba, ai su musulmi har sun juya. Sun ware, ko ba haka nan ba ne? To amma Allah ya ba su iko har suka zo suka yi yaƙin, sai sai ce wa azabal ladina kafaru, bai ce ku kuka azabtar da su ba. Ina fata an fahimce ni. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم. Don ka gane abin da ake son a ce. Wa zalika jazaa'ul kafirin, wancan shine sakamakon kafirai a duk inda suke. A waɗannan kafiran Allah ya azabtar da su, kuma duk wanda ya ɗauki sifa ta kafirci to wannan shine sakamakon shi. In dai yana yaƙi da Allah to Allah zai taimaki mu'minai akan shi. In dai sun tsaya ma imanin, sun tsaya ma tauhidi, sun yi aiki da abin da Allah ya ce, ba wani kafiri da zai rinjaye su. In kaga an samu matsala to jarabawa ce, Allah subhanahu wataala yana jiran lokacin da zai ba da nasara ya ba da nasara, ko kuma musulmi su gyara ayyukansu, Allah subhanahu wataala ya taimake su. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah sai Allah ce thumma yatubu Allah.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce thumma yatubu Allah, sannan Allah ya karɓi tuba. Mun dawo cikin tafsiri na Jalalain don da shi muke farawa galibi, sannan mu so cikin tafsiri na Ibn Ashur mu faɗi wato munasaba tsakanin ayoyi, sannan mu faɗi asbabun nuzul in akwai, misali a cikin littafin al-Isti'ab fi bayanil asbab mu bayyana wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, sannan kuma in akwai alaka tsakanin su da aya mu bayyana cewa waɗanda asbabun nuzul kai tsaye ne in sun inganta ko waɗanda suna shiga ƙarƙashin aya ne. To yanzu mun dawo cikin tafsiri na Jalalaini. Thumma yatubu Allah, sannan Allah ya karɓi tuba min ba'di zalika, bayan haka, ai bayan wancan abin da ya faru, alaman ya sha'u, akan wanda Allah ya so, minhum, daga cikin su, bil Islami, ta fuskan musulunci. Wallahu ghafurur rahim, Allah ghafurun mai gafara ne, siga ce ta mubalaga, fa'ulun, rahimun Allah mai jinƙai ne, an gane ko, siga ce ta mubalaga, yana da rahama kusan wato da ya kasa ta 100 sai ya ɗauko ɗaya sai jeho a duniya. Cikin shi ne mutane da sauran dabbobi suke taimaka, suke tausayin juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce cikin wannan kaso ɗaya dabba take daga kofatun ta ga sauran ga ƴaƴanta nan ka ta cutar da su. Duk rahamar da akwai duniya kashi ɗaya ne, 99 sai an je lahira. Ina fata ana fahimta ta. To wannan shi ne abin da mai Jalali ya kawo a nan. Wato kafin mu ci gaba da bayani cikin littattafai, shine cewa mai Jalali ne sai ya ce, afwan, mai Ibnu Ashur a cikin tafsirinsa at-Tahrir wa tanwir ya ce thumma littarahi rutbi, tana nuna at-tarahi ma'ana jinkiri, ar-rutbi kuma wanda yake nuna an bi mataki mataki, domin ar-rutba daga mataki mataki ne, an gane ko? Wato tana nuna daga wannan an samu tazara sai an ka zo akan wannan. Atfun ala jumlati thumma anzala Allahu sakinatahu, kenan shi thumma yatubu Allahu atafina akan thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi ila qawlihi wa dhalika jazaa'ul kafirin. Malam ya ce wa hadha isharatun ila Islami Hawazin, wannan yana nuna da an kace thumma yatubu Allah, ishara ce ta Allah zuwa ga musulunta kabila ta Hawazin waɗanda suka yaki da manzo sallallahu alaihi wa sallam, mutanen Ta'if, ba'da al-hazimati, bayan an ci su da yaki. Fa innahum ja'u rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sun zo ma manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muslimina, suna masu miƙa wuya, sun shiga musulunci, ta'ibina, sun tuba. Kaga wannan ya nuna kuma mu'jiza ta alqur'ani, shi ake kira al-ikhbar al-gaibi. Qur'ani ya ba da labarin abu ya ce zai faru kuma sai ya faru. Kaga ya ce thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha, ya nuna za su yi tuba kuma sun tuba din. Kenan ko kaga Qur'ani ba ƙarya ba ne, da ƙarya ne da mi da ba za su tuba ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Eh, Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Qur'ani ya ba da labarin Abu Lahabin da matarsa kafirai ne kuma za su mutu kafirai. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Kaji ya ce yan wuta ne. Ga yadda Abu Lahabin yake kiyayya da Alqur'ani, matarsa take kiyayya da Alqur'ani. Da Alqur'ani ba gaskiya ba ne, da ko a munafunci Abu Lahabin zai fito ce jama'a na musulunta. Ya karanta da manzo Allah ko bai karanta da shi ba?
Ya ƙaryatar da shi, amma har ya mutu akan kafirci ya mutu. Al-ikhbaru wato al-ghaibi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zama kuma mutane ba, ko ya san kuma mutane? Ya san kuma mutane? A'a. To amma kuma da ya ba da labarin cewa Abu Lahabin kafiri zai mutu, kuma haka ya mutu kafiri, kuma baffan sani. Matarsa kuma ya ce hadda ita, an kai gyara, an ka ƙara, wa imra'atuhu hammalatul hatab ko hammalatul hatab a wata qira'a. Kuma ta mutu kafira. Qur'ani ya ba da labari dan ka gane Qur'ani nan daga wajen Allah subhanahu wataala yake. Ina fata an fahimce ni. Shi yasa akwai wani babban fasto a ƙasar Canada, ana kiran shi Gary Mill. Gary Mill wani babban fada ne, sai ya ɗauki Alƙur'ani wata rana, ya ce yana son ya gano kuskure a cikin Alƙur'ani. Da ya ɗauki Alƙur'ani yana duba ayoyin Alƙur'ani, ƙarshe fa sai ya ƙara shiga cikin bincike. Ƙarshe ya ƙara shiga cikin bincike. Kai, ran nan sai ga Gary Mill ya kira al'umma gaban jama'a, ya yi kalimar shahada, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A abin mamaki, wanda kuma da ya shiga da'awa da yawan mutane sun musulunta, domin wanda ya san kiristancin da kyau abin ba zai ba shi wahala ba. Balma Ahmad Deedat na ƙasar South Africa ya yi wato karatu gare shi, ya yi koya mishi yadda ake tattaunawa da kiristoci. To daga cikin dalilan da ya bayar, littafin shi wanda an kai tarjama da larabci, ina da littafin a gidana, yake cewa daga cikin abin da ya sa yan musulunta, an gane ko, shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labarin Abu Lahabin tare da cewa dan uwansa ne zai mutu a matsayin kafiri, matarsa za ta mutu a matsayin kafira, kuma suka kasa shiga cikin musulunci ko da abu nafinci har sun ka mutu kafirai. Yace da alqur'ani ba gaskiya ba ne, da sun yi ƙoƙarin su karyatar da alqur'ani. Daga cikin dalilan da ya bayar kenan. Yace na biyu, daga cikin abubuwan da suka kawo na musuluntarsa, ya kawo ko a cikin wani littafin, wato daga ciki shine cewa ana cewa alqur'ani magana aljannu ce, sihiri ne ko magana ce ta aljannu ko magana bokaye ce. Yace to kuma in za a fara karanta alqur'ani da ni ake farawa? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya za a yi a ce shaitan ya koya ma abin da zaka samun kariya gare shi? Wa ma tanazzalat bihi ash-shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum 'anis sam'i lama'zulun fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar fatakuna minal mu'adhabin. Yake cewa daga cikin dalilai waɗanda suke nuna cewa alqur'ani daga wajen Allah yake, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sunansa na Muhammad so huɗu zo a cikin alqur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Ma kana Muhammadun, an gane ko, ala ma kana Muhammadin, a'a, wa ma Muhammadun, ma kana Muhammadun aba ala Muhammadin Muhammadur Rasulullah, ko ba haka yake ba? Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin ala Muhammadin wal ladina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum Muhammadur Rasulullah wal ladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. So huɗu ko? To matansa babu wadda sunanta zo cikin alkur'ani kaf. Ya ce to ya za a yi a ce sunan Annabi Musa ya zo alkur'ani fiye da so 100, amma kuma shi sunan shi so huɗu ya zo. Munan yanzu hatta da kai in an ka ce za a wani al'amari za a yi a faɗi sunaye, ka faɗi sunan wani so 100 sannan ka faɗi naka so huɗu. Kun san ko malamai ba su yawan ga aiki yanzu. Kayan wani malami shi faɗi sunan wani malami sai ya faɗi nashi so 100, sai shi faɗi na wani so guda ya ce to bari a ɗan taimaka. Ko ba haka ba? Sannan sunan Maryam ya zo cikin Alkur'ani wurare daban-daban, amma sunan matan shi gaba ɗaya ba wanda ya ambaci sunanta. To ka ko ga tun daga uwar gida har amarya, amarya wanda an da matsala, a ce cikin Qur'ani ya ambaci sunanta kuma a ambaci wata sunan mata, kaga ai mutum ya fi son a ce ya ambaci sunan kanshi da sunan matan shi. Ya faɗi da dalilai da dama, mai so ya diba littafin shi da tarihin shi zai gani mutumin ƙasar Canada ne wanda ya musulunta. To don haka dai Alqur'ani yana ba da al-ikhbarul ghaibi, ya ce abu kaza zai kasance kuma a zo a iske haka nan zai kasance, ba wanda ya isa ya hana abin nan ba zai kasance ba, don Allah da ya ba da labari ya fi ƙarfin wani ya hana shi aikata abin da yake so. Mun fahimci wannan da kyau ko? Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha, sannan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tuban wanda ya so, wallahu ghafur, Allah mai gafara ne, sai ya shafe, yana gafarta mi, yana gafarta dukkan zunubai. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Rahimun, Allah mai jin kai ne, mai jin kai gawa rahama Allah da bai kawo zuwa ga kaza ba, ta shafi komai da komai. Ina fata an fahimce ni.
Yace wa rahmati wasi'at kulli shay, rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhabal jahim. Kuma ya zo cikin hadisi na Abu Hurairah cikin Sahih al-Bukhari, Allah yake cewa sabaqat wato rahmati ghadabi, rahmata tarin jayi ko ghalabat a wani lafazi tarin jayi ko ta gabaci hushina. Kenan wanda bai tuba ba kaga Allah ya azabtar da shi, kai baka fi Allah tausayi ba, Allah ya fi ka sanin dalilin da yasa an kai masa azaba. Mun fahimci wannan da kyau ko? To kafin mu wuce a aya ta gaba, akwai mas'ala wato guda da nake so in tattauna akan ta game da abin da ya shafi tuba. Shine cewa malamai suke cewa cikin tuba akwai sharuɗa. Na farko daga cikin su akwai mi annadamu ala ma fat, ko mutum ya da dama, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanb, yayi niyya kuma ba zai dawo zuwa ga aikin zunubi ba, fi ma baqi alaihi min umrihi, ko in ji abin da bai ahlari ya ce abin da ya masa saura na mi na rayuwarsa, wa an yaqla fil ma'siya, ya kame ko ya cirke kanshi daga sabon Allah, in kana mutalabbisan biha, in ya kasance mai cuɗanya da sabon Allah. To sai akwai na huɗu, raddul mazalimi ila ahliha. Wannan tsakaninka da Allah ne, in kuma ka ci dukiyar mutane sai ka mi, sai ka dawo da ita. To iskalin da akwai na farko a cikin al'amarin tuba